10, biyu lada 20, uku lada 30 ƙaranci. Idan ka yi abin da zai ɗaga addinin Allah, abin da zai ɗaga addinin Allah, taimakon musulunci, hadda taimakon masu ɗaga musuluncin, shi ma shi ne yana ciki. Shi wannan ila 700 dha'fin. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Masu ciyar da dukiyarsu don ɗaukaka kalmar Allah, kaman ƙwaya ce guda ɗaya aka shuka ta fidda zangarniya bakwai, kowace zangarniya akwai ƙwaya 100, ƙaranci 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana iya riɓinɓinyawa gwargwadon yadda ya so, ba iyaka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Al-sabirun as-sa'imuna, za mu gani a wasu tafsirai, as-sabiruna as-sa'imun, za a ba su lada ba lissafi. To ana magana 700, in an ce ba lissafi, ina magana ko malala gashin tinkiya. Da Hausawa suka zo lissafi, suka kure, suka kure, suka rasa abin da za su faɗa, ya ce malala gashin tinkiya. To ashe wanda ya ce malala gashin giwa ya fi ka, ya fi ko ba haka ba? Ya ce ƙinɗar, ƙinɗar, tarin dukiya mai ɗimbin yawa. Sai Hausawa suka rasa da za su fassara ƙinɗar, ya suka ce malala gashin tinkiya. Mun gane ko mu gane ba? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala zai ba wa bayinsa abin da ba su san yawansa ba ma, gwargwadon imani. Yudha'ifu liman yasha'u, sau nawa aka ce ba faɗa ba. Me za a duba? Imanin mai aikin. Me yasa ya aikin? Yayi ne don a gani? Yayi ne don a wani masa sakayya? Ko ka tsakaninsa da Allah ne? Za a duba wannan, sai a yi ta ninninka masa gwargwadon yadda Allah ya so. Allah ya ninninka mana ayyukanmu na ƙwarai. Na'am. Ina ne? حدثني عن مالك عن أمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه عن أبي هريرة أنه قال: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce idan Ramadana ya zo, futihat, futiha daban da futihat, saboda kathratul mabna dalala ala kathratul ma'na. Idan harufa sun yi yawa, to ma'anar ma ta yi yawa. Futihat, aka bubbuɗe. Kathratul ma'ana, kathratul mabna. To duka dai da ka ga dama. To duk ɗaya ne malam. To ziyaratul ma'ana ka riƙe wannan. To ziyaratul mabna dalala ala ziyaratul ma'ana, ala ziyaratil ma'na. Saboda haka futihat, aka a bubbuɗe, ya fi a ce a buɗe, ko bai fi ba? Wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak. Ghallaqat, ba ƙofar ba ɗaya bace, shi yasa ta ce ghallaqatil, ta kukkulle ƙofofi, abwab jam'i. Saboda haka za a bubbuɗe ƙofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun nar, a rurrufe ku, a kukkulle ƙofofin wuta, wa suffidati shayatin, kuma a ɗaɗɗaure shaidanu a maruruwa daga a sa su a wata wafi riwaya wa silsilati shayatinu, a sa su a sarƙa. Za a yi musu ƙuƙumi, A haɗa a ɗaure hannayensu a cikin wuyansu. Shaidanu, in Ramadana ya zo, shi yasa kaga da Ramadana ya zo, wanda ya ɗaure Ƙur'ani ma sun cewa yake yi. Wani ce wai za a ɗaure shi saboda hanya shiga aljanna ce, sai a buɗe. Sai kaga ana ta karatu, ana ta sallah, ana ta nafila, sai kaga mutum ko taba yake sha sai ya bari. Bare mai aikin da ya fi wannan muni. To saboda me aka ga haka? Saboda an ɗaɗɗaure shaidanu masu ɓadda mutane. Allah kare mu. Wa suffidati shayatin, za a sanya shaidanu a maruruwa. Wannan shine abin da yake nuna mana. Na'am. Wa haddathani an Malikin annahu sami'a ahla al-ilm la yakrahuna siwaka lis-sa'im fi Ramadan fi sa'atin min sa'atin nahari, la fi awwalihi wa la fi akhirihi. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ya ji mutanen ilimi. Allah, Imamu Malik saninmu ne, bai zauna ya fara ba da karatu ba hatta shahida lahu 70 alimin, 70 alimin bi annahu ahlun lidhalik. Suka ce ka dace ka fara ba da karatu yanzu. Wayo Allah, mu yanzu malamai nawa ne suka ce mun iya? Babu. Amma ga mu mun ce muna yi. To ya za a yi? Larura. Larura. Idan larura ta same ka, sai ka runguma hannu biyu. Wannan ita ce gaskiyar magana. In ka ƙi, ka yi laifi. Saboda haka mai ta haƙura da larura ta cewa babu malamai da suka sani, shi yasa ake ce mu zo mu yi. Tabbas in akwai malaman, akwai waɗanda muka sani a wannan ƙungiya, a wannan ƙasa, Allah ya ba su abin da yawa. To ina suke? Kaɗan ne. Da suna da yawa, da sai a ce sun ishi mutanen. Amma muna ta yi gwargwadon abin da Allah ya ba mu damar yi, kuma kar wani ya ce shi ba zai yi ba. In ka ce ba za ka yi ba, sai ka kawo wanda zai yi. In ba haka ba sai ka yi. Domin komai yawan karatunka, komai ƙarancin karatunka, akwai wanda ka fi, kuma akwai wanda suka fi ka. To sai ka yi haƙuri, larura ta sa ka faɗa wa wasu, kuma za a ƙaru da yardar Allah. Kai ma za ka ƙaru da kake faɗa. Allah taimake mu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Sai ya ce ya samu, ya ji a bakin masana ba sa karhanta yin aswaki da azumi a Ramadan a kowane lokaci daga cikin lokuta na yini, farkon azumin ko ƙarshen azumin. Kun ga wasu malamai suna karhanta yin asuwaki ko a ƙarshe, saboda me? Saboda ana son wannan warin ya ci gaba kafin a gama azumi, wannan da ya fi almiski ƙanshi. Kuna ji jama'a? Domin shi asuwaki ɗin asalin sunna ce, kuma yana tsabtace haƙori, yana sanya, akwai wasu itatuwa wanda ake amfani da su suna yin kashe ƙwayoyin cuta da yawa. Ina fata ana ganewa. To ana karhanta yin asuwaki da ɗanyen itace. Don me? Don kar ruwansa ya wuce maka, don yana da ruwa. Amma bushashe ba shi da ruwa a jikinsa, ruwan ya tsantsame, Saboda haka yawunka ne kawai. Jama'a, mun gane? Amma a lura da kyau, ma'ajun, wato wannan man goge baki, man goge baki shi a yi amfani da shi da brush a sa a baki ga mai azumi, malamai sun hana. Matukar za a sa mayin a sa a goga baki ko ina, malamai sun hana. Saboda me? Ya tahallal. Akwai alƙawaninul fiqhiyya, shahararren littafi ne a hannun malamai, ya kawo wannan cewa a yi amfani da ma ya tahallalu. Me ma'anan ma ya tahallalu? Abin da zai narke. Jama'a, in an goga man baki a baki yana narkewa? To malamai sun ce kar a sa. To idan ma baka gane wannan ba, tun da aka ce makaruhi ne da ɗanyen itace ma, to ai ya ishe ka ka ce to in ya wuce ɗanyen itace fa. To amma da za ka yi amfani da brush kawai ba mayin, ko da yatsanka ko wannan, ba komai. Ina fata jama'a an gane wannan. Na'am, yawwa, ko kuma bayan ka yi suhur kafin alfijir ya fito, wannan duk ɗaya, wannan ba komai, ba matsala. A cikin azumi da rana shine ake maganar. Walam asma ahadan min ahli al-ilmi yakrahu dhalika wala yanha anhu. Ban ji wani mutum daga cikin masu ilimi yana karanta yin aswaki ba, kuma baya hanawa. Bai ce makaruhi ma, bai ce haram ba. Dan annahyu idza utliqa yadullu ala al-haram. Annahyu. Qala Yahya: wa sami'tu Malikan yaqul. Imamu Yahya ya ce na ji Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa fi siyami sittati ayyamin ba'da al-fitr min Ramadan annahu lam yara ahadan min ahli al-ilmi wal fiqh yasumunahu wa lam yablughni dhalika min ahadin min as-salaf. Imamu Yahya ya ce ya ji Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yana magana akan azumi 6 bayan azumin Ramadan, wato a watan Shawwal, sittatu Shawwal. Yana cewa lam ara ahadan min ahli ilmi, ban taba ganin ɗaya daga cikin masu ilimi ba, wato yana wal fiqhi wal al-ilmu wal fiqh, al-ilmu wal fiqh. ما الفرق بين العلم والفقه؟ العلم أعم. In ka ce kullu faqihin alim wa laysa kullu alim faqih. Kowane faqihi malami ne, ba kowane malami ne faqihi ba. Za ga mutum yana sani ilimi, ba za ka ce masa jahili ba, amma ba faqihu ba ne. Saboda me? Saboda tambayoyin hukunce-hukunce na ƙasa-ƙasa kawai sai su ba shi wahala. Law kana faqihan la ajaba ma ya ta'allaqu bi ilmi al-fiqh, da ya amsa. Amma da yake alimu ne, ba zai iya ba. Mun gane jama'a? Yasumuha, ba mu taba jin mai fiqihu da kuma masanin ilimi yana azumin ba. Walam yablughni dhalika an ahadin min as-salaf, ba wani labari da ya zo daga salaf cewa suna yi. Wa inna ahlal ilmi yakrahuna dhalika, maimakon su yi suna karhanta hakan. Wa yakhafuna bid'atahu, kuma suna tsoron ma kar ya zama bid'a, suna tsoron kar ya zama bid'a. Wa an yulhiqa bi Ramadan ma laysa minhu ahlul jahalati wal jafa'i, kuma don kar ma'abuta jahilci da ma'abuta rashin ɗabi'a. Aljafa'u shine rashin nuna ladabi.
Shi ne ake ce aljafa min albada walbada min aljafa. Qillatul adab shine jafa'i. Qillatul adab, kaushin hali, kaushin shine. Imamul Asimi ya ce wa man jafa alqadi fa ta'dibu aw la qada li shahidin matlubu. Wanda ya nuna wa alƙalin musulunci rashin ladabi, jafa, fatta'adibu, to ya ladatar da shi. Shaida ne ko mai ƙara ko wanda aka yi ƙara, duk ɗaya. Shi alƙali ƙarya kake yi, ce ku je ku kai shi remand kwana kaza ko wata kaza ko kaza. Na mun gane jafa'i, kun gane jafa'i. Walau ra'aw fi dhalika rukhsatan wa an yulhiqa bi ramadana ma laysa minhu. Kuma suna tsoron kar a riskar da abin da baya cikin Ramadana a cikin Ramadan. Misali, a ce mun gama Ramadana yanzu, kawai mutum ranar sallah bai yi azumi ba, washe gari kawai ya kama azumi. Don dama ranar sallan kawai aka hana azumi ko sallar azumi din. Saboda haka wasu jahilai za su iya cewa har yanzu ba a gama Ramadana ba, to don tsoron wannan shi yasa wasu malaman suka karhanta. Walau ra'au fi zalika rukhsatan inda ahlul ilmi wa ra'awhum ya'maluna zalika, ya ce kai ko da sun ga wani rangwame daga wurin ilimi, daga wurin masu ilimi, kuma sun ga suna aikatawar, to har yanzu dai yana nan a fahimtar su cewa makaruhi. Muna ji? Malamai sun tattauna bisa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahri. Wanda ya azumci Ramadan ya bibiye shi da azumi shida a watan Shawwal, ladansa kamar wanda ya azumci zamani. Zamani, Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya yi bayanin azumtar zamani ana nufin wata 12. Wanda ya azumci Ramadan kwana 30, idan ka ɗauki kowane azumi an ba shi an ninka 10, bayaninmu na ɗazu, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. To sai ka ga ashe azumin da ya yi azumin wata 10 ne, bai cika shekarar ba. Na Ramadan ladansa bai cika shekara ba. Ina sauran wata 2? Sittu Shawwal. Idan kai sittu Shawwal, shi ma kowane ɗaya ka yi shi sau 10, ka kai times da 10, zai zama kwana 60. Kwana 60 wata 2, ga wata 10 na Ramadan, ga wata 2 na Shawwal, wata 12, kana ka siyami dahari. Allah sa kun gane. Saboda haka ya zama kaman azumin zamani. Me zamani? Wata 12. Saboda haka malamai suka tattauna a nan. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya gina mazhaba akan saddu zari'a. Saddu zari'a, kare hanyar da za a bi a je gun barna, sai tare da kaya, ba za ka iya wucewa ba, bare ka je ka yi. Wanda suka yi ɗaukan cewa da an gama Ramadan a kama sittu Shawwal, sannan kuma a ɗauka cewa shi ma ladansa kamar na Ramadan, eh? To za a rudar da jahilai su kaddara cewa yanzu Ramadan ɗin ma hadda gyara ake masa bayan gama shi. Saboda haka ya ce da mutum zai yi azumin bayan Shawwal ya ɗan kwana 2, 3, 4, 5, 6 kaza, Ya ce babu wannan ƙaulin in yayi haka. Kuna ji ko? Amma idan yayi a fahimtarsa, to wannan yayi makaruhi. Me yasa ya faɗa haka? Malamai suka yi magana, suka ce la'alla wannan hadisin bai iso gare shi ba. Wannan hadisin, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahri, aka ce la'alla wannan hadisin bai isa gare shi ba. To in bai isa gare shi ba, ba dama ya faɗa, bare ya faɗi hukuncinsa, sai ya faɗi kawai abin da ya iso gare shi. Kuma Imamu Malik yana fifita aikin mutanen Madina. Saboda me? Saboda a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama rayuwarsa, a nan ne ake ga koyin da ya kamata a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Madina sun fi kowa iyawa. Ina fata an gane. Ala kulli halin, abinda mutum ya kamata ya yi don ya fita daga wannan khilafa shine idan aka gama Ramadan, sai ka bari ka jinkirta sitti Shawwal. Idan ka jinkirta sai ka yi, ka samu ladan azumi wancan na Ramadan wata 10, sannan ka samu wannan wata 2 na sitti Shawwal, don saboda kar ka shiga wancan ƙauli. Amma karka ce ba za ka yi ba saboda wannan ƙauli, shi ma bai hana ba in ba wannan illar. Allah sa mun gane. Barin ƙarasa. Qala Yahya wa qala Yahya sami'tu Malikan yaqul lam asma ahadan min ahli al-ilm wal fiqh wa man yuqtada bihi yanha an siyami yawm al-jum'a. Sabuwar magana. Kaga kenan anan yace Imam Malik rahimahullahu ta'ala yace, ko Imam Yahya yace, naji Malik yana cewa lam asma ahadan min ahli al-ilm wal fiqh, ban ga ɗaya daga masu ilimi da fiqhu ba, wa man yuqtada bihi, ban ga kuma wanda ake koyi da shi ba, yanha an siyami yawmil juma'a, yana hana yin azumi ranar juma'a, ban gan shi ba. Saboda haka a gun Imamu Malik azumi ranar juma'a babu hani, amma ga fahimtar wasu suna ga azumi ranar a keɓe juma'a a yi ta azumi bai zo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mutum ya iya yi ranar Alhamis ya yi juma'a, ko ya yi juma'a ya yi Asabar, kar dai a ɗauka cewa juma'ar kawai ake yi wa azumin saboda wani dalili. Allah sa mun gane. Amma kamar wanda ya zo ranar Litinin da na ranar Alhamis, kaga wannan hadisi yayi ne ƙarara da suka kwadaitar da musulmi su riƙa yi, ba wannan ba. Wa siyamuhu hasanun, yin azumi ran juma'a yana da kyau. Wa qad ra'aytu ba'd ahli al-ilm yasumuhu, naga sashen masu ilimi suna yin azumi ranar juma'a. Wa urahu, kuma ana nuna min shi, kana yataharrahu, ba ma azumin kawai suke ba, ahlul ilmi ko ba'd hudin damiru ila ba'd, kana al-ba'd yaqulu al-ba'd, ba za ka ce yaquluna ba, sashe mafradi ake masa a lamiri, kun gane? To su har ma karda don ina ne juma'an take, ina ne juma'a jama'a, da mutum zai rude saboda tsabar yana son yin azumi sai ya tambayi ranar juma'a don ya samu yayi, saboda karda don juma'a da suke yi. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Ina ga shine ƙarshen wannan babi, sai babun al-i'tikaf, kitabul i'tikaf, littafin itikafi. Menene itikafi? Itikafi shine lizimtar masallaci don ibada, ba don haddace darasi ba, ba don kana so ka haddace wata sura ba, ba don kana so ka iya wani ilimi ba, a'a, don Allah. Kar ka yi don wani ilimi ya amfane ka nan gaba. Nafila za ka yi ta yi, ko ka yi ta karatun Ƙur'ani, ko ka yi ta zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, azkar, tasbih, tahmid, tahlil da sauransu. A zauna a masallaci ba fita, Da karatun Alkur'ani a yi ta yi gwargwadon iko, in an gaji a huta, kuma za a iya kwantawa a yi barci, in an farka kuma a ci gaba. To za mu zo mu ga hukunce-hukuncen itikafi insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba, kamar yadda za mu ga Shehu Khalil ya yi bayani mai ƙarfi akan itikafi. In mutum yana itikafi sai mamansa da babansa suka rasu, yana cikin itikafi, shin zai bar itikafi ya je ya ci gaba da janazarsu, ko kuwa in ya fita itikafinsa ya ɓaci? To in ya ɓaci, to ya fitan shi ya fi ya ɓaci ɗin, ko kuwa ya ci gaba da itikafinsa tunda za su iya a yi janazar ko ba shi? A sauran bayani na yi muku wannan tambaya don tashwiqan lidarsi, tashwiqan lidarsi. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ci gaba. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, wani rabu. Wa alaikum salam. Ga wani ya riga. Na'am.
Guda biyu. Na farko, maganan warin bakin mai azumi. Hadisi da muka karanta na biyu da ƙarshen nan ya ƙara bayyana cewa kar mutum ya bar bakinsa dai sakaka. Mai yiwuwa saboda shi tsaftarsa ne ake jin warin bakin, ba wanda asalin hadisi ke nufi ba. Malam, haka ne? Na biyu kuma, maganan tun da yanzu wannan order of the day ne abinda muke magana a harkar azumin Shawwal. Tun da kwanakin baya wani malami ya faɗo, ya faɗa abubuwa, ana ta ikhtilafat akan
Bai yi hikima ba a bayaninsa ko kaɗan.
To yanzu tun da a yau Allah ya kaddara muna raye, mun ga hadisin a idonmu kuma an karanta mana. Ma'ana ba ma hadisi, bayani ne na malamai na ilimi, ba annabi ne ya hana ba, malamin ilimi ne ce bai gani ba.
Bai gani ba, labari bai iso masa ba.
Labari bai zo masa ba. Kuma ka warkar da mu cewa mai yiwuwa zamanin hadisin bai iso shi ba.
Haka yake a rubuce a littafin, yake a rubuce.
Kaga yau mu mai tunani wannan mun warke a zahiri, ba ma labarin muke, mun gani a idonmu kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya saka da alkhairi. Na biyu jawabi kai, na ɗayan ne tambaya cewa warin bakin mai azumi me ya fi almiskin nan da aka faɗa. Shin ana so dama mutum ya yi asuwaki kowane lokaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walaula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, wa fi riwaya inda kulli salatin. Ba dan kar in matsa wa al'ummata ba, da na yi umarni na tilas kowace sallah sai an mata aswaki, ko kuma kowace alwala sai an mata aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsananta ba don ku bai yi wannan umarni ba, amma dai sunna ce. Shi yasa aka ce mai azumin ma zai iya yin aswaki. Wannan shine fahimtar Malikiya, kowane lokaci. Sai dai an karanta yin aswaki da ɗanyen itace. Shine muka ce mayin goge baki min babi aula a hana. Saboda me? Saboda abin da yake narkewa ne. Yana ce a cikin littafin Alƙawaninul Fiqhiyya ya kawo duk abin da yake narkewa a baki bai kamata a yi asuwaki da shi ba, zai iya ɓata azumi. Yayi? To ina wani? A nan ne akwai, kai ne.
Imam Malik da yake cewa da mutane masu ilimi, yana faɗi, yana ta maimaitawa.
Eh, yana ta maimaitawa kan.
Ba wuri ɗaya ba. To shi kam
Ba shi da ilimin ne? Ko ya ga zaka koyar?
Ya tadda, bai tadda sahabbai ba ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai tabi'ai ke.
Eh, amma duk da haka ya ce masu ilimi. Saboda me? Saboda na farko tawadu'u. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kansa don Allah, Allah zai daga shi. Saboda haka shekaran jiya na faɗa a nan, in kaga kan shinkafa ya sama to ba komai a ciki. Amma in shinkafa ta yi kyau ta nuna, za ka ga dukkanta a ƙasa.
Saboda haka in kaga mai daga kai to ba komai akan da komai ba zai dagu ba. Kun gane? Mil usalabi tanhani li tawadi'in wal farighatu ru'usuhunna shawamikhu. Na'am. Saboda haka malamai 70, kasan dai inda ya ce musu malamai sun fi shi kenan. Eh, tunda su ne malamansa, a ba mamaki, ba mamaki ko kaɗan. Wasu ya karantar da su suka zo suka zama malamansa kusai. Saboda haka su 70 suka zo suka haɗu suka ce ka zama malam. To mu kuma garajenmu yana da yawa. Akwai wanda ya bayan nan. Bismillah. Wa alaikum assalam.
Azumuka da ake bayan Ramadan, kamar yadda kuke karantar da mu abin da ya shafi sallah na nafilfili, witiri ita ce a gaba. Duk wata nafilan da za a ce witiri ne ke da muhimmanci. To su kuma azumin da ake bayan Ramadan, wani azumi ne ya yi muhimmanci wani?
Wanda kake muhimmanci kuma ya fi yawa shine siyamu Dawud, wanda ba kowa zai iya ba. Mun yi karatu a nan na tafsiri ranar Litinin cewa yau ya yi azumi, gobe ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa. Kaga wannan ya yi fi yawa kuma tabbas ya fi lada. Sannan akwai wanda za ka yi Litinin Alhamis, kaga a mako guda biyu. Sannan akwai wanda za ka yi guda uku a kowane wata. In ka ga dama ka rarraba su, in ka ga dama ka yi su a haɗe kowane kwana 10, in ka ga dama ka yi ɗaya kwana 10 farko ɗaya, kwana 10 na biyu ɗaya, kwana 10 ƙarshe ɗaya. To wannan suna cikin azumma ko azumi ake cewa, suna da abin nan ƙarfi ga wanda yake da iko. Na'am. To kai ne na ƙarshe insha Allah ta'ala.
Farkon da aka kace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kace kana ake gane shi ne, ban gane kana kace kana.
Wannan na ran nan kenan, karatun ran nan, karanta duka to. Ko ka ba shi tabarau to, ba shi tabarau, ko kuma ka karanta masa malam. Kai kana ko kai ba za ka iya ba, ba ni nan ni kam.
Farkon darasin ne. A ba yau ba.
Na ga nan ne shafin nan ko? حدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صياما منه من شعبان. Ba shi ba ne, ba wancan da kake tambayan ba ne. A'a, ba shi ba ne wancan. A'a, ba na yau ba ne. Na yi bayani gaskiya, ya riƙe abin da na faɗa, amma ban ga wurin ba ne. Kai ka ga wurin, ka nuna min wurin don yi.
Wannan da kake na ɗauka shine gurin.
A'a, ba shi ba ne, ba shi ba ne.
Amma akwai inda ya yi bayani mai kama da wannan.
Eh, ba shi ba ne wannan ɗin kam. Kai ka tuna abin?
A wai dan karɓa ne, na ga ba su abu.
Oh.
In ya duba wajen sai ya sa alama.
Ka duba wurin ka sa alama, ka kawo mu ƙara bayani insha Allah ta'ala. Iddatul mustahada.
An ce shekara.
Eh.
Wata 9.
Eh, wannan wata 3.
Ban fahimci tara mun yi kusa ba.
A inir ta bat aka ce maka yi tana kokonto, me kokonto mara lafiya da jini ya ruɗe mata, ba shi da kai ba shi da gindi, kafin ta yi aure sai ta yi wata 12. Ka gane? Wata 3 na wancan matsala da ya same ta, Wata 3, wata 9 na waccan matsala, wata 3 kuma na idda ta wacce ba ta idda da jini. Dama wacce ba ta idda da jini saboda ƙuruciya ko rashin lafiya ko kuma tsufa, to idan idda ta kama ta ta saki, to wata 3 za ta yi. Ga 3 ga 9. To alhamdulillah. To jama'a sai gari ya waye. To kun daina daga, kun ki ku daina. To na ƙarshe itikafi.